Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka, shiri mai taken gyaran zuciya, wanda wannan shine zamanmu ko haɗuwanmu na 10 da ku, wanda muke bayani akan abin da ya shafi a raunin imani da hanyoyin magance su da kuma misalai dangane da abin da ya shafi raunin imani din. Wannan darasi, kamar yadda muka faɗa, darasi na 10, a darussa 9 da suka shuɗe mun bayani akan mazahir, wato alamomi na raunin imani, wanda a wannan zaman kuma za mu shiga ɓangare na biyu na wannan shiri namu, wanda zai magana akan abubuwan da suka shafi dalilai da suke haifar da raunin imani. Kamar yadda muka ce, in an kalli ɓangare na farko na shirin ya nuna wato hatsarin da ke cikin mutum ya kasance yana ɗauke da wannan cuta ta raunin imani, wanda take halaka ayyukan mutum a gidan lahira kuma ta sa masa rashin karɓuwa a nan gidan duniya, sannan kuma ya zamto babban asara ga wanda bai ba da kulawa gare ta ba. Don haka ya ku 'yan uwa musulmi, wannan gaba ta biyu da za mu shiga mu yi bayani a kanta kamar ɗoriya ne a kan wancan gaba ta biyu, sai dai sun sha bamban ta ɗan fuskoki kaɗan. Wancan ya ba da asalin wato misalai ne, na yau kuma zai ba da wato dalilai da suke haifar da wato raunin imani ɗin nan. Shi raunin imani yana da dalilai masu yawa da suke haifar da shi. Daga cikin abubuwan da suke haifar da raunin imani akwai waɗanda suke da tarayya da wasu laifuffukan, sukan taru ne sai su haifar da wannan raunin imani ɗin, kaman wato mutum ya bayar da baya zuwa ga abin da ya shafi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki da faɗawa cikin saɓo. Dukkan wani aiki na saɓo zai iya kashe ma mutum imaninsa, domin shi imani yana ƙaruwa ne ta hanyar yi ma Allah biyayya, yana kuma raguwa ne ta hanyar saɓan Allah. Wannan ka ɗauke shi a dunkule, ɗauka ta gaba ɗaya kenan. Imani yana ƙaruwa ta hanyar ɗa'a da bin Allah, sannan imani yana raguwa da hanyar dukkan wani abu da yake saɓan Allah ne ko shagaltuwa da duniya, kamar yadda wasu daga cikin malamai da littattafai na addini suka yi bayani a kansu. Da wannan yasa za mu ɗori a kan wancan abin da muka ambata a baya na abin da ya shafi misalai. Yau kuma za mu je zuwa ga dalilai ne. Ɗan adam, Allah maɗaukin sarki ya halicce shi a matsayin halitta mai rauni. Allah ce khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum da rauni. Don haka mutum yana buƙatan ƙarfafa ta fuskan kana in kai mutum ne, kana buƙatar mutum ɗan uwanka ya ƙarfafe ka kafin ka kai inda za ka kai a matsayin da duk kake so ka kai a nan gidan duniya ko a lahira. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa musulmi daga musulmi ɗan uwansa ‘yan uwan juna ne, sashinsu yana ƙarfafa sashe, har ya haɗa hannunsa haka don ya nuna mana ƙarfin wato ‘yan uwantakan da ke tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. A wani wurin kuma ya siffanta a mumini da sauran 'yan uwansa musulmi matsayinsa kamar matsayin kai ne da gangan jiki. Duk idan kai ya samu rashin lafiya, jiki gaba ɗaya kan ɗume da zazzaɓi ya ɗauka gaba ɗayansa. So a nan ma abin da ya shafi wannan al'amari na raunin imani, akwai abin da yake dole idan mutum ya nisanci wasu mutane da nau'ukansu, dole zai samu matsala ta abin da ya shafi wato raunin imani. Za mu ɗauki misali na farko ko dalili na farko daga cikin dalilan da suke sabbaba ma mutum ya samu raunin imani a yau. Za mu yi magana akan nisancin yanayi wanda yake ƙara ma mutum imani, domin kamar yadda muka faɗa, imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Akwai wurin da idan ka zauna a wurin kakan ji imaninka ba ɗaya ke da sauran wurare ba. Kamar misali a ce yau Allah ya azurta ka da zuwa haramin Madina, ka shiga cikin raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nan wurin dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Ko kuma Allah ya azurta ka da zuwa inda Ka'aba yake, kaga Ka'aba ido da ido, kana ɗawafi a ɗakin Allah. Tabbas in dai mutum musulmi ne na ƙwarai, zaka ga imaninsa a wannan lokaci ba ɗaya yake da sauran lokuta ba.
Tunda wuri da ya samu kansa a wurin ya janyo masa haɓaka na wato imani. Kamar yadda a cikin lokuta ma akwai lokutan da sukan ƙara ma mutum imani, kamar watan Ramadana mai albarka, wata mai alfarma, za ka ga irin abin da da baka iya karanta na fuskan adadin ayoyin Alkur'ani yakan maka sauƙin karatu a wannan watan, saboda 'yan uwanka musulmai su ma sun dukufa, sai ka ji sauƙin al'amarin. Sannan haka nan a imaninka za ka ji har a lokacin buɗe bakinka kakan ji farin ciki da jin daɗi a cewa lada ya samu, kishin ruwa ya tafi, kuma kana fatan ran alkiyama za ka samu ladan ibadar da kai. To za ka ji kullum kana ƙara kusanci da Allah, har kakan iya fitar da dukiya ka yi kyauta irin kyautan da a wajen Ramadana ba ka iya yin irinsa. To duk lokacin da mutum ya wayi gari ya nisanci wani wuri daga inda yake samun ƙaruwan imani, nisanci mai tsawo, to wannan yana janyowa mutum ya samu raunin imani a zuciyarsa. Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mana wannan a cikin Alkur'ani, inda yake nuna ma muminai ashe lokaci bai yi ba waɗanda zuciyarsu za su raurawa, su yi taushi saboda abin da aka saukar da shi na Alkur'ani wanda yake na gaskiya ne, kuma kar su zamto kaman waɗanda aka ba su littafi gabaninsu, sai ya zamto asalin wato zamani ya musu tsawo, sakamakon tsawon zamanin da suke ganin kaman ba za a tashi kiyama ba, sai zukatansu suka kyankashe, har Allah ya kira su da cewa mafiya yawa daga cikinsu fasikai ne, kamar yadda yake cewa: alam ya'ani lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min alhaqqi wa la yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Kaga in ka kalli babban abin da ya janyo bayan gashi an ba su littafi kuma sun san maganan imani, sai suka wayi gari zuciyarsu ta ƙeƙeshe, sun samu lalura ta cutan zuci, shine nisancin da suka yi da littafin Allah da nisancin da suka yi da wuraren da 'yan uwansu muminai suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi mumini kaɗan ne idan ka haɗa shi da asalin wato 'yan uwansa muminai. Shi mumini kaɗan ne idan ka kalle shi a matsayinsa na shi shi kaɗai, ya ce amma kuma shi mai yawa ne idan ka haɗa shi da asalin wato 'yan uwansa muminai. Kenan ashe shi kansa mumini duk imaninsa yana buƙatan ƙarfafa daga wani mumini ɗan uwansa saboda yanayi, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mishi wanda zai taimake shi wurin kiran da yake zuwa ga Allah, inda yake cewa wa ja'alli waziran min ahli. Allah ta'ala ya ce da shi Haruna akhi, wato ya ce ka sanya min wani mataimaki daga cikin iyalaina. Allah subhanahu ta'ala ya ce ga Haruna nan ɗan uwanka. Ashe inda a ce ƙarfafa ta fuskan zamantakewa da yanayi bai tasiri, da Allah bai bashi Annabi Haruna a matsayin wanda zai zo ya ƙarfafe shi ya taimake shi akan abin da yake kai ba. Don haka dai idan mutum ya ɗauki lokaci mai tsawo yana nisantan wuraren da suke ƙara ma wato mutum imani, wannan yana janyo imanin mutum ya rauni a cikin zuciyarsa. Kamar misalin mutum ne da zai nisanci 'yan uwansa da suke aikin alkhairi a cikin addinin Allah. Misali, kana da wasu abokai ko wasu makwabta ko 'yan uwa da kuke aikin alkhairi da su, kila sharan masallaci ne, kila karatu littattafai ne, kila wa'azi kuke zuwa tare da su, sai ya zamto wani dalili ya ɗauke ka kayi nesa da inda suke, aka samu tsawon lokaci. To wallahi saboda sanadiyan kila aiki ya ɗauke ka ko wata tafiya, idan mutum ya dawo zai tadda 'yan uwan nan nasa sun masa nisa, kuma zai rinka ji a ransa cewa waɗannan kusan sun yi gaba sun bi shi, saboda su suna ni'imtuwa da wannan 'yan uwantaka ta imani da suke rayuwa a ciki, wanda shi bai samu hakan ba, ko kuma hakan ya subuce masa, wanda da a baya kasance shi ma cikin waɗanda suke amfana da shi. Alhassan al-Basari, Allah ta'ala ya yi masa rahama, yake cewa mu fa kuna ganin 'yan uwanmu na addini sun fi mana iyalanmu daraja da kima a wurinmu. Kafin ma a tambaye shi dalili, sai ya faɗi dalilin shi da kansa, ya ce saboda 'yan uwanmu na addini suna tunatar da mu Allah, suna tunatar da mu lahira, amma su ko iyalanmu duniya rankacakas suke tunatar da mu duk lokacin da muke cikinsu. Su suna tunatar da mu duniya ne, kuma muna shagala dangane da al'amarin duniya idan muna cikinsu.
So duk mutumin da ya nisanci wuraren da ake wato samun karuwan imani a cikinsu, kaman zaurika na karatun ilimi wanda za mu zo a kansa, a mutum zai zanto ya wayi gari ba wani wanda yake gani ya tunasar da shi Allah. Za ka ga ko a cikin mutane akwai wanda ko wani abu na laifi za ka yi, idan kana ganin fuskansa sai ka ga maka kwarjini, ka kasa yin wannan laifin. Kaga a nan ya taimake ka saboda yanayi na imani da ka gani a tare da shi da kuma nagartansa. So haka nan idan kana cikin mutanen ƙwarai da mutanen kirki, za ka yi ta raina kai ayyukanka na alkhairi. Kai ayyuka alkhairin ga su kila kana yin su alhamdulillah daidai gwargwado, amma za ka yi ta raina su saboda kana ganin waɗanda sun fi ka. To kuma wannan shine abin da ake so game da rayuwar lahira. A lahira ana so ka kalli waye fi ka, waye maka nisa, don kai ma ka zabura ka yunkura ka samu ka kai inda har Allah zai ce ya yarda da kai. Kar ba a duniya ba, a duniya dan an fika a duniya wannan ba wata damuwa ba ce, saboda nan aka same ta nan za a barta. Amma lahira kuwa ita ce abin damuwa, saboda Allah ya ce ita tafi alkhairi kuma ita wanzuwa take ba ta karewa, inda yake cewa wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alkhairi kuma ita ce mafi a wanzuwa. To haka nan idan mutum ya zamto ya yi nisa, ya yanke daga 'yan uwansa, ya bar wuraren da ake ambatan Allah, abu ne mai sauƙi zuciyarsa ta samu matsala. Wannan sanadi ne na farko da ke sanya zuciyar mutum ya zamto ta samu tasgaro ta dalilinsa. In dai mun fahimci wannan gaba, abin da muke so mu ce, duk lokacin da mutum ya yi nisa da wani wuri da ake samun karuwan imani a cikinsa, to tabbas imaninsa za ta yi rauni. Wannan abin da ya nisanta mutane ne ko wuri ne, bisa ga misalan da muka ambata. Dalili na biyu da yake haifar ma mutum da raunin imani shine mutum ya yi nesa da wani abun koyi na gari. Akwai mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya nagarta a cikin rayuwarsu, ya sanya tsoron Allah a tare da su, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya su su zamto wata fitila ne ga addininsa a nan doron ƙasa. Irin waɗannan mutane kallonsu yana tunatar da mutum Allah, maganganunsu yana ƙara ma mutum imani. To idan mutum ya yi nisa da irin waɗannan mutanen, idan mutum ya yi nisa da irin waɗannan mutanen, ko shakka babu an samu sanadi da dalili da zai sa imaninsa ya yi rauni. Saboda mutanen da suka zamto abun koyi na gari, salihan bayi wanda ake mutum yake koyan addini a wurinsu, irin mutanen da suka haɗa halaye na gari da ilimi mai amfani, waɗannan mutanen suna ƙarfafa wa mutum imani. Duk sanda mutum ya zauna da malamai, malamai na Allah, irin malaman da Allah ya sa imani a zukatansu, sannan kuma Allah ya ba su imani da suke aiki na gari da shi, a hankali zaka ga mutum yana sabawa da su, yana kuma son su, yana kuma ɗosana daga ilimin da Allah ya ba su da kyawawan ɗabi'unsu da darajojin da Allah ta'ala ya ba su. Inda mutum yana cikin zama da su irin wannan zama, sai a samu wani dalili ya nisanta mutum da irin waɗannan malamai, nisanci na wani lokaci na barin irin mutumin da kake koyan wani abu a hannunsa, wallahi kar kai ko kokwanto, sai an waye gari wata rana ka shafa ka ji zuciyanka ta kekeshe, ba ta ɗaukan sako irin na imani, irin wanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya umarce mu ko yake so mu yi. Sahabbai suna siffanta cewa wannan ne ma ya sanya lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya rasu, suka yi jana'izarsa, suka rufe shi a cikin kabarinsa. Sahabbai suka ce tun daga wannan rana, tun daga ran da muka yi jana'izar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka ji mu da kanmu mun kyamaci zukatanmu, mun ƙi zukatanmu, ma'ana mun ji alaman ƙeƙeshewa. Duk da sahabbai dai kun riga kun san manyan bayin Allah ne, maganganunsu yana ɗauke da ƙanƙan da kai wanda yake nuna ƙasa da darajar da Allah ya riga ya ba su, wanda wannan na daga cikin dalilin da ya sa ma Allah ya ƙara ɗaukaka tasu darajar, rashin nuna fifikon su da darajarsu akan wasu. Amma kai ka san sahabi guda ɗaya yakan je ya kalli gari na mutanen da ma ba su musulunta ba, ba su ma san musuluncin ba, zai ce da su ku zama irinmu, kuma sai a ga mutane sun zo sun bi shi sun wato asalin musulunta. Amma tare da haka sahabbai suna siffanta cewa rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsu ya sa zukatansu ya yi tauri fiye da a yanda lokacin da yake cikinsu. Kuma wannan zai fito mana fili idan mun kalli maganar Hanzala Da Sayyidina Abubakar, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, wanda wata rana Hanzala ya fito daga gidansa, suka haɗu da Sayyidina Abubakar a hanya. Sai Sayyidina Abubakar ke cewa da shi, "Ya Hanzala, ya kake?" Sai ya ce da shi, Ai Hanzala fa ya zama munafiki." Ya ce, "Subhanallah, me kenan kake nufi da wannan magana?" Ya ce, "To, idan muna gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu ji imaninmu ya ƙaru, ya yi sama, amma idan muka koma cikin iyalanmu sai mu ji imani ya susuce, mun bi kawai muna ta son wasanni da son jin daɗin rayuwa." Shine sai ya ce, "To aiko in haka ne ba kai kaɗai kake da wannan matsala ba, taho mu tafi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mu gaya masa halin da muke ciki." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo gaban shi, Sayyidina Abubakar ya masa bayanin ga haɗuwarsa da Hanzala, ga abin da Hanzala ya faɗa masa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, ai imani na lokaci ne bayan lokaci, ma'ana imani yana raguwa kuma yana asalin wato ƙaruwa. Idan mun duba wannan sai mu ga ashe daga cikin dalilan da yake sanya mutum ya samu raunin imani shine dai dalili na biyu da muke bayani a kansa, wato dalilin cewa idan mutum ya nisanci wani wuri nisanci mai tsayi, ya nisanci kuma mutane nagari, nagartattun bayin Allah, to wannan yana sanya imanin mutum ya yi rauni, ya taskaro, wanda wannan shine mafarin da zuciya za ta ɗauki dukkan wata cuta, kuma shine mafarin da zai sa zuciya ta samu wato wata dukkan irin matsala da ake tunanin za a iya samunsa. Kenan zama da mutanen kirki yana haɓaka imani, yana gyara zuciya, musamman malamai bayan Allah na gari waɗanda ake koyon ilimi da ɗabi'u na gari a tare da su. Idan mutum ya nisanci irin waɗannan, to zai wayi gari ba irin su malaman kirkin ne suke burge shi ba. Duk lokacin da ko mutum ya ƙi mutanen kirki, to rayuwarsa tana cikin matsala. Daga cikin hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki yakan bi wurin wato halakar da mutane, farko yakan sa musu ƙin da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har Allah ya sa mutum ƙin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tabbas mutum ya shiga cikin matsala, matsala mai girma. Daga bisani sai mutum kuma ya zo yana ƙin duk wani wanda ke koyi da da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ko mutum ya fara faɗa da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa da waɗanda suke koyi da wannan da'awa, to lallai za a wayi gari ya zamto cewan a mutum zai samu kansa cikin halaka da rauni irin wanda ba shi aka so mutum musulmi ya zo ba. Idan mutum ya zamto ya nisanci wurare da mutanen kirki, to gaskiyar magana ba zai iya samun tsayuwa irin tsayuwan da Allah da manzansa suke so ya kasance a cikinsu ba. Wannan ita ce gaba ta biyu daga cikin hanyoyi da suke haifar ma mutum da raunin imani. Dalili na uku daga cikin dalilan da suke haifar da raunin imani shine mutum ya nisanci neman ilimin addinin Musulunci da kuma haɗuwa da littattafan magabata waɗanda suke ƙara imani. Wannan kam ko shakka babu abu ne wanda yake a sarari, abu ne wanda bayan nassoshi na hadisi, bai so nassoshi na Alkur'ani, hankali ma da rayuwa ta yau da gobe ya tabbatar da asalin wato wannan magana. Idan mun kalli shi ilimi a karan kansa, za mu fara fahimtar darajar abin da ake magana cewa idan mutum ya nisanci neman ilimi dole ne ya samu matsala a rayuwarsa. Saboda shi ilimi duk cikin abubuwan da manzon Allah, Allah ta'ala ya bashi kyautansu, ya yi masa baiwa da su, ya ɗaukaka shi da su, babu wanda Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya nemi Allah ya ƙara masa in banda ilimi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi, yana cewa, wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Allah ka ƙara mani ilimi. Kaga wannan daraja ne da falala ga shi ilimin karan kansa. Ya kuma isa ka gane tun da maganan zuciya muke yi, ta inda za ka ga zukatan waɗanda Allah ta'ala ya so ya ajiye Alƙur'ani shine zukatan masu ilimi. Dan ya siffanta cewa shi kanshi zuciyan ma'abota ilimi wani wuri ne, wani burgami ne, wani kwantena ne, wani ma'ajiya ne da Allah ɗauke sarki ya aji ayoyinsa na Alƙur'ani a ciki. Dan yana cewa bal huwa ayatun Bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Lalle shi Alqur'ani ayoyi ne mabayyana waɗanda Allah ya bayar da su ga waɗanda ya ba su asalin wato ilimi. Saboda haka idan ka duba wannan zaka ga cewa duk wanda Allah ya zaɓi ƙirjinsa da zuciyarsa nan ne zai rinka ajiye ayoyinsa. Wannan daraja kai ka sani zuciyarsa ba za ta zama ɗaya da wanda ba shi aka zaɓa ba. Ashe baka gani ba ɗan uwa musulmi, a shari'ar musulunci idan aka koyar karnuka guda biyu, a samu karnuka guda biyu, wannan an koyar da shi farauta da ilimin farauta, malamin kare ne, wannan kuma bai da ilimi, jahilin kare ne. Idan aka tura su su biyu su je su kamo wata dabba don farauta, wannan in aka tura shi da bismillah wanda yake da ilimin, ko ta mutu a shari'a fa za a ci. Wannan kuwa ko ya kamo ta mutu mushe ne. Ka duba fifiko a dabbobi yanda Allah ya fifita dabba mai ilimi da dabba wanda ba shi da ilimi. Ya isa ilimi da ma'abotansa daraja ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa masu ilimin addini a kusa suke da Allah. Sannan masu ilimin addini su ne waɗanda suke yi ma Allah shaida, domin Allah Maɗaukaki yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah Maɗaukakin sarki ya shaida cewa babu abin bautawa bisa cancanta face shi. Karo na biyu kuma mala'iku ya ce su ma sun shaida. A na uku wanda suka fi kusa da Allah bayan mala'iku sai ya ce sai ma'abota ilimi su ma masu tsaye da adalci. A ayan sai ta nuna cewa masu ilimi suna kusa da Allah don su ne na biyu a wurin yi masa shaida. Sannan a ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa masu ilimi sun masa shaida akan tauhidi, kaɗaita Allah, wanda wannan shine mafi girman abu a wurin Allah. Sannan a cikin ayan Allah ta'ala ya nuna cewa masu ilimi kusan su kaɗai ne ma za su yi adalci, don ya ce ƙa'iman bil qisti, ba a tsammanin adalci daga wurin mutumin da yake babu ilimi a tare da shi. Idan mun kalla bayan kasancewan ilimi abu ne da ke taimakon mutum a rayuwarsa, to za kuma mu ga cewan Allahu subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa duk wanda ya riki wata hanya yana neman ilimi, wato da sannu Allah maɗaukin sarki zai sauƙaƙe masa hanya zuwa gidan aljanna. Allah ta'ala yana cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afwan yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk mutumin da ya riki wata hanya yana neman ilimi, da sannu Allah madaukakin sarki zai sauƙaƙe masa hanya ta zuwa asalin wato gidan aljanna. To idan muka duba yadda daraja da matsayin ilimi yake, sai kaga cewa ashe ba ƙaramin abu ba ne idan mutum ya nisanci wurin neman ilimin shari'a, to za ka ga zai samu matsala. Me yasa? Saboda mutum zai rasa duk alkhairin duniya da lahira idan baya neman ilimin addininsa. Ta inda muka fahimci wannan shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini. Duk mutumin da Allah yake son sa da alkhairi, in dai abin da ake ce ma alkhairi ne, to da sannan Allah zai sanar da shi addinin musulunci. Ashe abin da za mu fahimta a ɗayan ɓangaren hadisin shine idan mutum bai san addini ba, ba nufe shi da alkhairi ba. Wannan babi yana da ɗan faɗi, ga yanayin lokacinmu ba zai ba mu daman mu tattare gaba ɗaya ba. Insha Allahu ta'ala a darasinmu na gaba idan mun shigo za mu ɗan yi bayani takaitacce don kammala wannan, sannan mu shiga gaba ta gaba. Allah ta'ala ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon biye mata, ka nuna mana ƙarya ƙarya ne ka ba mu ikon guje mata, ka ba mu ilimi da zuciya wanda take rayayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.